Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah ala kulli halin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku saurari wannan bidiyon kafin in fara jawabi daga baya.
Na rantse da zatin Allah, da shekara ban taɓa sayan wannan abu ba. Yau gashi ɗiyan musulmi shin abin da suka mani daga Libya, Abdulrahman Tchiani, da kuma daga Faranshi an turo an sai mana abinci, abin da ba ni da kuɗin sayan shi. Sai Allah baka haƙuri, Abdulrahman. Ni fa in na ji yanwa, wallahi kuka zana ma.
Da farko ina miƙa sahihiyar godiyata zuwa ga 'yan uwa maza da mata dukkaninku na ko'ina da ko'ina da kuka yi namijin ƙoƙarin ganin cewa wannan burin da nake da shi kun cika muna wannan burin, kun nemo muna inda za mu samu labarin wannan tsofon. A ƙarƙashin wannan kuma ina ƙara miƙa sahihiyar gaisuwa da godiya ta musamman zuwa ga wani ɗan uwa da ake ce ma Muktar, yana garin Agadas tare da ɗan uwan shi, abokin shi Alhassan, waɗanda su muka ba wannan saƙon suka je suka ga wannan dattijon. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwanku. Magana na uku, ina miƙa sahihiyar gaisuwa da jinjina zuwa ga Habibullah Zaki wanda yake a ƙasar Faransa, abokina kuma ɗan uwana, wanda jiya a wannan lokacin na ce ni ba sai na shawarce shi ba a ƙarƙashin wannan abin da za mu yi, kawai faɗa mishi zan yi, na san da yana da zuciya yi, kuma gashi tare da shi aka yi cikin wannan aikin, kuma muna a kai in Allah ya so ya yarda. Fitilan da nake so na haska muna a cikin wannan bidiyon shine kamar haka, ‘yan uwa. Wallahi na ji daɗi da na ga an tura ma wannan dattizon wannan abin, ya yi farin ciki, ya nuna farin cikin shi a fili, da kuma lalle yana cikin damuwa, yana buƙatar a taimaka mishi. Ka tsaya kai nazari da kyau, kar kai tunanin harkar social media, kar kai tunanin cewa kaza kaza da sauransu. Kai tunani wannan da mahaifinka ne yake a cikin wannan halin, ya za ka ji a cikin ranka? To irin wannan tunanin shine muka yi. Sai magana na ƙarshe, yana da matuƙar muhimmancin gaske, ya kamata ku tsaya ku saurari wannan magana. A jiya lokacin da na sa wannan bidiyon a TikTok, na ga comment na 'yan uwa da dama wanda wasu suna rubuta cewa idan za a yi tarbace ne su ma za su ba da tasu gudunmuwa domin a sai mu wannan dattizon farfaro ko kuma da belo domin a kai mu wannan dattizon. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su. Za mu yi tunani da ni da abokina ɗan uwana Habibullah, idan na ga ya dace mu buɗe abin domin kowa ya ka iya tallafin da zai kawo wa mu sai mu tsohon nan abin da ya kamata mu sai mishi da kuma abinci, a bashi kuɗaɗe da hannun shi don ya gyara rayuwar shi, za mu yi wannan. Idan mun ga bai kamata ba dole sai an yi abin jama'a da dama, saboda ba ma son mu takura wa kowa, ba ma son mu wahal da kowa, ba kuma wai mu muna nuna girman kai ba ne ba na cewa mun ishi kanmu. Ba wanda ya ishi kanshi a duniya sai Allah shi kaɗai. Don haka duk abin da zai faru, in Allah ya so ya yarda, nan zuwa jibi banda gobe bi iznillahi ta'ala, bari mu gani, muna 14 yau, yau muna 15 ga wannan wata na Nuwamba. Insha Allahu zuwa ran 16 ko kuma 17 za mu yi muku bayani. Idan tarbace ne za mu buɗe ƙofa ta kowa ya ba da abin da zai taimakawa sai ya ba da, saboda wannan dattijo ubanmu ne. Bana buƙatar na ga ubana ko wani na kusana ko na nesa na a cikin wannan halin. Idan ina da daman da zan iya taimaka mishi, zan taimaka mishi. Kenan ba wai mashin kaɗai ne ba wannan dattijo yake buƙata ba, yana bukatan a taimaka ma rayuwar shi saboda ya kama girma, kuma kamar yadda wasu 'yan uwa suna rubuta cewa yana da marayu, kenan abin a taimaka ne. Mu ma ba mu san wace hanya Allah zai taimake mu ba. Na gode da lokacinku mai matuƙar muhimmanci. Allah ya ba mu zaman lafiya da Nijar da Najeriya da dukkanin Afirka. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, yatikum saha wal afiya. Naku Al'amin Ali dan talaka, ikon Allah, wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahin mutum.